Rabi Tasha.
Baba, dama
Kiran nan zaki fito kin magana kin magana sai wani nuku nuku kike yi.
Baba, dama wa'insu maganganu ne suke ta yawo a gari. Baba, an ce fa ka je wajen wata ƙaramar yarinya, wai ita za ka aura.
A batun aure? Ki ce aure na yanzu kika zo min da magana har na ji daɗi. Wato aure na saboda shahararsa an san za a yi shahararren biki. Ake ta zancensa ko?
Haba baba. Saboda Allah baba, ga zaurawa nan baba, ka rasa wanda za ka aura sai ƙaramin yarinya.
An gaya miki ni jahili ne? Da jahilci zan yi abun da ilimi na. Alhaji ne nan mai karatu. Allah ya bani umarnin fankihu ma ɗaba lakum, Allah ya ce masana wa salasa wa ruba fa in kiftum Allah ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Haka Allah bai faɗa. Aka ce ka auri biyu, daga biyu ma aka ce to yanzu ban da biyu, ban da ɗaya, ban da biyu, ban da uku, to ba zan auro ɗayan ba ma. Alal larurati, ai alal larurati ce. Allah ba dan ma ina ganin kada in ɗauko rigima ba, wallahi wallahi uku zan shigo da su, mata uku. Ha? To yanzu so kuke yanzu Ladidi, saboda Allah yanda ke ki ta yawo kina bazawaran nan, kina ta yawo kina kai kawo ki sirri kisiri kisiri a cikin gida, so kike nima in ta zama a haka kenan, in zauna abun kunya ina gan kuri ɗari da gida, ni kuma ina zaune ni ban da aure? Ba zai yiwu ba.
Ba abun kunya ba ne dai, kawai dai an ɗan ɗauko hanyar dai.
Ke za ki yi min auren koko da kuɗin ki zan yi? Kuɗi na ne, ni na gani ina so wacce ta te min ga su nan birjik, wacce na ga ta dace da ni ita zan aura. In auri baka, in auri fara, in auri makauniya, in auri gurguwa, in auri kurma, duk wacce na ga dama maiya ma sai in aura, ni ba abin da ya dame ni. Tunda dai kuɗi na ne. Ni na ɗauka ma a'a kin zo ne zancen a'a za a haɗa fati, a haɗa kuɗin su anko su waye da kuke yi naku na za a yi biki, shahararren biki. Bari in gaya miki, ni fa ranar biki na gaya miki datse shekaru na zan yi, saboda ai yarinya nake so in samu wacce take da ɗan mai ɗan sauƙin shekaru haka, mai ɗan raunin larura haka, in same ta. Ranar nan sai na tuna da can lokacin mu na yara, su buga ɗin nan sai na yi, su backsliding ɗin nan sai na yi, shakun nan ta zamani da ake shakara shakara ta wuce Kokoli take ko kokoli, duk abin da kika sani na zamani sai an yi da dole ne sai ne aure, kuma da kuɗi na zan yi, ba wanda ya isa ya hana ni. A ku yara ba ku zauna kar ku yi aure, ni ko dole sai na aure da kuɗi na. Ba zan zauna in mutu ba ina kallo, ba zai yiwu ba. Ni ba bariki zan yi ba. Ni ba kadangarin bariki zan ba kuɗin ba. So nake kuɗi na in tabbatar eh an ci su ta hanyar halal. Kuma ku ba daɗin ku ba, nan na ce ku girki, sai wannan ta ce a'a, ni ba zan iya girki dafa kaza ba. Ku ta ganin ido tsakanin ku, sai ka ce ba ƴan uwa ba. Ni ma kuma ina shan wahala wani sa'in, sai dai in fita in je in sai abinci, ba zai yiwu ba. Saka na kawo muku uwa, kun samu magajiya, magajiyar uwarku. Yanzu uwa za a samu muku wacce za ta kula da ku, ta kula da tarbiyya. Wannan shi saboda haka mutum ko yadda ko ka yadda sai ne auren nan.
Baba, dan Allah dan Annabi Baba. Baba, ka rufa mana asiri baba, kar ka bar mana abin faɗa baba.
A abun faɗa yarinya? Ai ko dole ban muku abun faɗa. Wai da shine ma ya kamata dama. Na yi aure a ta faɗa. Kin ga an ban muku abun faɗa. Da kuɗi na zan yi, ba da kuɗin kowa ba, kuma na ga dama uku ma ya kamata in kawo. Dan ma na yi zan yi ɗaya. Za zan na kallon ku kenan.
Dan Allah tafiya ka ni wallahi ba na so ka tafi.
Ni ma ɗin nan ba na son tafiya. Dole ce za ta sa.
Idan Allah ka tafi.
Ai kika ce ina fita mu dawo, yanzu zan dawo, me zan yi zauna ne? Ai ni yanzu ne na san ina rayuwa. Amma da an zauna an bani a gida sai ka ce jaki saboda Allah. Ai yanzu na san da rai a jikina. Ai kin sai dai miki Allah ya ce Allah ya saka miki da alheri wannan abin arziki da kike yi min. Ashe ba ƙaramin hikima Allah ya ajiye a aure ba, ya ce ki aure. Wallahi shi sai aka ce ki aure. Yanzu da kin ga gashi haɗin ya haɗu. Combination ɗin yayi ni da ke.
To shi kenan, ka ce kin zama ni, ni ma zan ce ka zama.
Na zama ki, kin zama ni, haɗin yayi wallahi. Yanzu abin da nake so da ke, in na fita me zan siyo in kawo miki saboda ki dafa?
Girki kuma? Girki tun yanzu to, gaskiya ba na son yin girki.
Alhamdulillah. Dama ba wai dole ba ne. Kin ga ta kwana gidan sauƙi, ga yaran nan da suke gidan nan duk sun iya girki. Kin ga wannan bazawarar katuwar? To dama kin san bazawara da iya girki. Kala kala. Tunda ta ƙware dama. To saboda haka ki sa ta, umarni na ne. Kar ma ki tsaya wai da Allah lallaba, a'a. Kamar uwarsu haka za ki sa su, ki sa su. Saboda uwarsu ta dama ta koya masu girki. Shi kuma wannan namijin kuku ne.
Ok, wannan yaron Ali ko?
Eh.
Kuku ne ashe.
Ya iya dafa dankali ina gaya miki.
A gaskiya za mu ci dankali.
Ai ƙwarai kuwa. Saboda haka ki sa su yi, ni na dace. Wallahi ya ne fitinanniya ce. Wallahi fitinanniya ce.
Shi takadari ya takurawa kowa, har mutan gari da baki babu wanda shi baya yiwa. Halinsa ne ko yaushe gari gari ya yi wa kowa. Shi takadari a halayyarsa babatin saurarawa. Wawan hukunci wawa ne ya yanke ba alƙali ba.
Ok, kin fara wanke-wanken kenan. To idan kin gama ina so ki shiga ɗaki, ki gyara min ɗaki. In kin gama gyaran ɗakin ki fito ki share min ƙasan kujeruna saboda na ga kamar sun yi datti kuma ki min mopping. Ke kuma tashi ki je ki ɗaura mana girki saboda na ga kamar lokaci ya yi. Ka ce na zama kai, kai ma ka zama ni.
Ki shakka kike yi? Ƙwarai kuwa.
Kawai dai abu ɗaya nake so da kai. Shine ina so ka taro duka iyalan gidan nan domin a zauna. Ka faɗa musu wace ce ni kuma ni mece ce a gurinka kuma ni mece ce a gurinsu.
Wani abin suka yi miki?
Kawai ina so ka faɗa musu matsayina a gurinka.
Ashe yarinya kina da hankali? Ni ina ɗauka ina ganin babba ne, ashe kin fi ni ma hankali da tunani. Ni da duk ban wannan tunanin ba, na ɗauka a duk abin ɗaya ne.
Domin na ga kansu yana kusa, kansu yana rawa. Sama-sama, to ina so su dawo cikin hayyacinsu. Domin ka sanar da su cewa ni fa uwa ce a gare su.
Ƙwarai ku, wannan ko shakka babu.
Zan tara su ɗaya bayan ɗaya, kunne sai na gaya musu matsayinki a gurin su.
Musamman wannan bazawar na kanta yana wani fuska fuska.
Aurenta shida.
Subhanallah. Allah ya tsare iyakanta, Allah ya rufa asiri. Sannan da akwai wata doguwa za ka ganta wani gata ta nan ne.
Mai harare-hararen nan?
Ita.
Ayya, sai kin mata uzuri, ba ta da hankali. Ita uwarta ma haka take. Sha ta yi, aiki ya haƙuri. Sha ta yi.
To ni abin da nake so shine ka tattaro su domin ka faɗa musu matsayina a gurinsu.
Suna gaishe ki?
Ina fa?
A ba akwai matsala. Zan ku tara su, dole su riƙa gaishe ki. Shan maganin asibiti ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Ina kwana, ina wuni, baka da dare in za a tafi bacci kuma a gaida shi. Me suke kiran ki da shi?
Ina ma suke ce min wani abu ne ni? Ai ba wani abu da suke ce min. Aka biya ma ba su san sunana ba.
Kike so su riƙa gaya miki? Baba ko inna ko umma ko hajiya ko anti.
Suka ce wata tsohuwa. Haba
Wace ki? Yarinya ce ke shaka? Ɗanya shaka. Me kike so su ce miki?
Ina ma laifin momi. Mama.
Ai ko me kike so su kira ki a gidan nan zan sa su riƙa kira ki ko menene? An gama ai dole su ce momi. A ni ko me zan riƙa cewa da ki? Na baby. Ta yaya ma za a ce haka ta faru saboda Allah saboda Annabi? A ni ba zan yarda da irin wannan ba, na rashin mutunci ne. Yanzu fitsara ta har ta kai kwano kenan. Ke Umi, Umi.
Na'am.
Zo. Tashi, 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 tashi. Yanzu rashin mutuncin naki har ya kai ki kalli tsawar idan wannan baiwa Allah a matsayin uwarki gata babban mace irin wannan ki mata rashin kunya?
Baba, ita ma ka tambaye ta me ta fara ce min, ita ma ta faɗa na faɗa.
Ki kar ki ƙara nuna ni da ɗanyi.
Nuna ki din an nuna ki kewa ce da ba za a nuna ki ba.
Ummi, abin naki har ya fitsara taki har ta kai ƙarshe ta je kwano.
To baba, kai ma baka jin abin da take faɗa mana.
To babata, sai ki jibge ni babata. Ke da ki baki da kunya fitsararriya. Fitsara taki har ta kai kwano? Wannan uwar taki tana magana kina magana? To ko ni bana tanka mata bare ke, ni ma bana tanka mata. Duk abin da ta ce shi daidai ne yayi daidai. Gafara, gafara. Haba, har na gaji maganin nan ce. Yi haƙuri. Wannan su mun taɓa ne. Wannan na farko zan yi, akwai kashi na biyu. Sai daga ni sai ita kuma sannan zan zane ta a gidan nan.
Wallahi na gaji da irin abin da suke min kuta kuta ba ka mun faɗa ba zan ga ce musu.
Wannan ai na farko ne, saura na biyu za a kuma kin ga yaki zan daɗa ai bari in koma. Zan kuma saboda yana tara a'a akwai matsala ko kuma matsala za ta faru. Saboda ni ba na son gidana ya lalace. Shi yasa na tara. Wannan zama ne na musamman. Kin biya ko in ce baby. Ki zauna mana baby.
Ina kwanci zan iya zama a ƙasa.
Ah, to in tashi mun ki zauna a nan gurin.
Ke bi ga mutane ba ne da ba ki tashi ki ba su guri su zauna ba.
In tashi fa kika ce? Eh. To a kanki nake zaune? Ko kuma tsakan ɗakin ki naje na zauna? Da za ki zo ki ce min in tashi. Ke, bari fa ki ji fa, nan fa gidan ubana ne, duk inda na ga dama zan zauna.
Nan gidan ubanki ko kuma gidan mijina. Sai yanda ne da ke ne da mahaifin naki. Kuma sai abin da na ce mai. Sai inda na so ki zauna. In waje na ce ki fita ki zauna, dole ki fita waje ki zauna. Don haka ya zama miki dole dole ya tashi ki fita ki zauna. In tarbiyyar za ki nuna masa. Ai ga ni gashi. Abin da kike mai dan kin mun ba zai damu ba. Baby. Zan zauna. Na ce da tashi.
Ke? Na ji gidan ubanki ne. Shi uban shi yake da iko da gidan, ba 'yar gidan ce take da iko da gidan ba.
Uban ne mai kuɗi ba 'yar ce mai kuɗin ba. Sai inda na ga dama na zaunar da ku, in a kicin na ce ku zauna haka za ku zauna, in ban ɗaki na ce ku zauna haka za ku zauna. Sannan yanzu yarinyar da take maimakon uwarki ta miki magana amma ki mata rashin kunya, tashi wato tashi tashi ta zauna. Duk wannan taron da na muka yi dama saboda ita ne, saboda ita ne aka yi wannan taron. Abin da nake so ku fuskanta daga yau sai yau, wannan baiwar Allah, wannan ɗan ƙaramar da kuke ganin ta, wannan yarinyar da kuke ganin ta a matsayin uwarku take a gidan nan, domin matar babanku ce, matar uba uwa ce, ko da kwa 'yar iska ce. To balantana wannan mai mutunci ce, mai daraja ce da kima a idona, kuma dole a inda take da kima nan yarinyar dole ku kimanta. Saboda haka abu na biyu kuma, daga yau sai yau, duk wanda ta aika da gudu je ya dawo, kuma ya durƙusa ya karɓi aikin da in ya dawo ya durƙusa ya kama ta ce gashi na dawo. Abu na uku kuma, daga yau sai yau, duk sanda ta fito da safe za a gaishe ta, in rana ta yi za a gaishe ta, in rana ta yi sanyi zuwa la'asar zuwa la'asariya za a gaishe ta, da daddare za a ce kuma sai da safe. Ko kun ji uku? To abu na ƙarshe kuma wanda yake na san shine zai ba ku wahala, to kuma dole shi za a fara ma yi, shine dolen dole a gidan nan. Baiwa Allah nan ta fito, momi za ku ce mata.
Wai baba, abin da ban gane ba a nan. Mu za mu gaishe ta ko kuma ita za ta gaishe mu?
To ina jin dai ba da yare na kika da wani yaren kika je kunnen ki ko ki dama da yake ba hauka hankali gare ki ba. Ita za ku gaishe ta, ya za ku gaishe ta gaishe ku?
Mu za mu gaishe ta. Wannan ƴan ƙaramar yarinya wai za a ce mu gaishe?
Ce ƙaramar ku na yarda kuma, amma ita ce babbar ku, ita ce ƙaramar ku, ita ce uwar ku. Eh, haka za ku haƙura ku gaishe ta. Ba wai fa shawara ba ce, umarni ne, dole ku gaishe ta a matsayin uwar ku. Momi ina kwana, wannan wajibi ne. To duk na yi bayanin nan, kai a matsayinka na mutum da ke ganin za ka fi su hankali a matsayinka na mutum, sai na ga sun fi ka ma hankali. Baka ce komai ba kai. Ako dole ka faɗa, dole ka ce mata momi, ko baka ji abin da na gaya ma ba. Ce mata momi.